إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ‘yan uwa da suke bibiyan mu suka gani abubuwan da ke faruwa yau da gobe dangane da ababen da mutane suke yawan aikatawa, abin da ya shafi tauhidi. Mutane da yawa suna wasa da wannan janibi na tauhidi, wanda kuma janibi ne da yake da matuƙar mahimmanci da ya wajaba duk mai hankali ya tsaya ya kula da shi, ya sani cewa lallai haƙiƙa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya saukar da littafi ya turo da annabi da zai bayani game da littafin nan. Shi kuma wannan annabi in ya tashi bayani, zai yi bayani ne abin da Allah yake so, kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci bayi su aikata. A bisa ga wannan dalili ya wajaba ga dukkan wani wanda yake da ilimi ko yake da masaniya, idan an samu wani abu wanda ya kaucewa abin da wancan annabin ya bayani, a dawo da shi turba ta gaskiya, don ya zama na cewa manufar shine a bautawa Allah shi kaɗai, sannan a biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin wato asalin da'awa ta Ahlus sunna, kuma suna bin abin da annabin ya umarni. To a dangane da haka ya wajaba mutane su sani lallai haƙiƙa da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littafi, ya ce da annabinsa yi bayani abin da ke cikin littafin ga al'umma. To akan haka ne muke so a yau da ikon Allah mu nusar da mutane abin da suka bari shine na zuwa ainihin wato abin da suka bari shine roƙon Allah shi kaɗai, suka dawo suna roƙon wasu mutane wanda su ma kansu da'ufa talib wal matlub ne, ma'ana su kansu suna buƙatar taimako, amma sai ka ji ana wane ya taimaka ko wane kaza da sauransu, ko wata ibara ko wata sara da mutane suka ƙirƙirar wa kansu. To a ƙa'ida irin wannan, idan an zo ana bayani, mai hankali lafiyayye mai son addini zai kalli abin da ake magana ne ta fuskar cewa addini ake yi wa, ba wai son zuciya ko wani abu wanda ɗan adam zai amfana da shi ba. Addinin ake karewa, don in ya zamana mutane sun yi shiru sun ƙyale ana kiran sunan wani koma bayan Allah a matsayin wanda zai yi taimako, to gaskiya ba za a ga da kyau ba. A don haka ne ya wajaba mu tashi mu yi bayani wa mutane cewa wannan ta'ada da mutane suka ɗauka suke kiran wani Allah a matsayin yana jin su cewa ko zai taimaka musu ko wani makamancin haka, to sani wannan babu shi a addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne wanda ya ambata a cikin littafinsa, ya ce ud'uni astajib lakum, ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. A bisa ga wannan umarni na Allah da ya ce a roƙe shi zai amsa, shine yasa za ka ga annabawa da manzanni da sauran dukkan wanda suka zo bayi na gargari Allah kaɗai suke roƙo. A don haka ne ya wajaba mu ma mu bi tafarkin su, domin shi ne tafarki na gaskiya wanda babu son zuciya a cikinsa, babu kwana-kwana. Kuma idan ka duba tarihi za ka ga kowane annabi in ya tashi zuwa, yana zuwa ne da cewa a bi Allah, a bauta wa Allah, kuma abu wannan annabin da ya zo, kuma a yi koyi da abin da ya zo da shi na addini daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine zance na gaskiya. Amma akasin haka, lallai haƙiƙa tabbas babu inda mutane za su je sai ga tafarki na halaka, tafarki na ɓata, wanda zai ka iya bayi zuwa ga cutarwa da kuma cutar da wasu daga cikin mutane, ma'ana halittu na Allah kenan. Domin idan aka kira wani Allah a madadin Allah da ya halitta ya ce a kira shi, to a nan gurin ka ɗauki wani haƙƙi na mahalicci ka bawa halitta. To shi kuma Ubangiji idan ya fushi da wannan, to za ka ga abin da zai faru da ku ba abu ba ne mai kyau. Wannan shine zance na gaskiya.
To a nan nake so in karanto mana abubuwan da suka faru na dangane da addu'o'i da kowane annabi ya yi a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo shi ya zo ya isar da saƙo. Kuma annabawan nan da suka ce a bauta wa Allah kuma suka kira Allah, domin shi Ubangiji da ya turo su shi suke bautawa, ba su ce a kirawo su ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana, ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Ma'ana a nan Allah yana mana bayani ne akan daɗai bai dace ga wani annabi ba Allah ya bashi wani hukunci, wannan hukuncin a cikin littafi yake ko kuma wanda ya gabace shi ne a turo shi ya tajdidin sa, ya ce da mutane ku bauta mu, kunu ibadan li min dunillah, ku kasance kuna bauta mun ku bar ubangijin da ya halicce ku. Bai dace ga annabi ba, domin hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda zai kirkiri wata magana ya jingina wa Allah alhali Allah bai ce ba, shi kuma ya ce Allah ya ce, sai Allah ce la akhadna minhu bil yamin, za a kama shi, kuma kamu ne na gagara ba ɗau. Kun san kamun Ubangiji ba kamu ba ne na wasa ba. Kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la ayatan liman khafa azab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. A dangane da haka ya wajaba mu faɗakar da mutane, mu sanar da su mafi girman laifi daga cikin laifuffuka, ka ɗauki haƙƙin Ubangijinka ka ba wa bayinsa, wannan shirka kenan. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Haka nan ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina wa Allah, Allah bai ce baka ce ya ce. To wannan ma yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Ya uwa musulmi, mu sani wannan addini addini ne da Allah ya turo annabinsa sallallahu alaihi wasallama da shi, kuma ya ce wannan annabi ka bayyana wa mutane. Kamar yadda na sha faɗa, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa bil bayyinati wa zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Wannan ya nuna mana annabin shine zai yi bayani, kuma annabin nan sai ya ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah kuna da yaƙinin zai amsa muku. Bai ce ku roƙi wani ba, shi ma kansa sallallahu alaihi wasallama bai ce a roƙe shi ba. Don haka ya wa musulmi, dukkan wanda ya roƙi wani Allah ya yi shirka. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗannan ɗin nan dai da kuke roƙo ku ce ya wane, ya Shehu wane, ya wane bani, bayi ne kamar ku suke, buƙata suke a wajen Allah, suna ci, suna sha, suna yin bahaya. Idan da a ce kai ɗan adam mai hankali ne, wannan wanda kake roƙo ya baka ɗin, idan ba shi da lafiya ya ba wa kansa lafiya mana, ai sai ya jira Allah ya ba shi lafiya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya nuna mana rashin lafiya cewa jarrabawa ce daga wajen Allah, kuma shi ke ba da lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na yi rashin lafiya shi ke bani lafiya, Ubangiji kenan. So a nan ya kamata mutane su sani duk abin da za mu faɗa game da abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah da kuma roƙon Allah shi kaɗai, abu ne da yake da asali. In a kauce masa to an faɗa cikin halaka, an faɗa cikin matsaloli. Shine dalilin da yasa muke ta tsintar kanmu cikin bala'o'i kala-kala. Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ya sa shi a aljanna, ya ce da shi uskun anta wa zawjuka aljanna amma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. A cikin suratul Araf yayi addu'a rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan addu'ar annabin Allah Annabi Adam alaihi salam, ya roƙi Allah ya gafarta masa, kuma dukkan wani abu nashi in ya taso masa Allah yake roƙo. Ya ƴan uwa musulmi, mu sani Allah kaɗai ake roƙo, ba a roƙo wani ɗan adam. Ɗan adam bai isa ya biya maka buƙata ba.
Allah kaɗai shine mai bayarwa, kuma shine mai rayawa, shine mai kashewa, kuma shine ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni kai zan ansa muku. Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, ku ce ya Allahu ko ku ce ya Rahmanu, ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Duk wanda kuka kira suna ne daga cikin sunayen Allah, yana da sunaye kyawawa. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Amma akasin haka, a ɗauki wani haƙƙi a bawa wani bawa na Allah, to wannan babban zalunci ne. Dama kuma malamai suka ce idan aka bi ƙa'ida za a samu fa'ida, idan aka ƙi bin ƙa'ida za a rasa fa'ida. Wannan shine, idan aka bi Allah za a samu alkhairi. Alaihi salam, tun daga kan inda Allah Maɗaukakin sarki ya bamu labari game da ainihin wato Annabi Nuhu alaihi salam da ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki cewa ya Ubangiji, ga halin da na tsinci kaina. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya bamu labari tun daga kan gabar inda Annabi Nuhu alaihi salam yake ainihin wato ƙera jirgi, suka zo suna masa izgili. Allah Maɗaukakin sarki dama shi ya umarci mala'ika ya zo ya gaya masa, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzi wa yahillu alayhi 'adhabun muqim. Hatta idha jaa amruna wa farat an-nur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi al-qawlu wa man amana وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. To anan ne sai Allah ya bamu labari, domin dan Annabi Nuhu alaihi salam ya riga ya halaka saboda ya ƙi bin abin da Annabi Nuhu alaihi salam ya zo da shi na addini. Sai Annabi Nuhu alaihi salam yake roƙon ubangijinsa saboda ya san yana da Ubangiji wanda in ya roƙe shi zai amsa masa. To shine Allah ya bamu labari, Annabi Nuhu ya yi addu'a, wa nada Nuhun rabbahu. Annabi Nuhu alaihi salam ya kira ubangijinsa ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, inna bani min ahali, ɗana yana daga cikin ahali na, zurriyata, wa inna wa'adaka alhaqu, kuma na riga na san in kai alƙawali alƙawalinka na gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi kyawun cancantar hukuncin masu hukunci, domin in kai hukunci ba wanda ya isa ya tada, la yusalu amma yaf'alu hum yusalun. Ba za ka tambayi me yasa Allah ya kaza ba, sai dai bai su a tambaye su. To Annabi Nuhu, Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara haka, amma dai ya roki Allah. Anan ya nuna ya roki Allah, bai ji ya roki wani ba. Sannan ya roƙa, ya qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Wato sai koma al'amarinsa zuwa ga Ubangiji dai ya ce gafarta masa kuma ya masa rahama, in bai masa ba zai kasance daga cikin hasararru. Wannan annabin Allah fa ya faɗi wannan, amma kai kuma sai ka zo kana shehuwa ne, ya shehuwa ne, kana gani shehuwa ne kamar wannan kuskure ne, wannan zindiƙanci ne, wannan kafirci ne, wannan shirka ne, fita daga cikin musulunci, saboda ba aiki ne na annabawa ba. Aikin annabawa shine Allah kaɗai suke roƙo. Shehu shi ma ta kansa yake, bai san kana yi ba, Allah kaɗai ake roƙo. Sannan ainihin wato ya yi addu'a, fa da'a rabbahu anni maglubun fantasir. Ya ce ya Ubangiji, an ci nasara a kaina ko an rinjaye ni, ya Ubangiji ka bani nasara. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin suratu Nuh alaihi salam. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtu litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, har zuwa ƙarshe can, rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'mina wal mu'minina wal mu'minati wa la tazid adh-dhalimina illa tabara wa la tazid adh-dhalimina illa tabara. To anan sai nuna mana Annabi Nuhu alaihi salam ya roki Allah, duk halin da ya shiga Allah yake roƙo. Wannan annabi na biyu kenan. Annabi na uku shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Wannan addu'a Annabi Ibrahim ya roƙi Allah. Kuma ma'ana wannan addu'a da ya roƙi halin garin da ake ciki ya Allah ya azurta su, kuma ya roƙi Allah ya shiryatar da su. To kaga idan ana magana shari'a, Allah ake roƙo. Idan ana magana arziki wanda ake cikin wahala da kunci, Allah ake roƙo. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Cewa ya rabbana, bai ce wani ƙato, wani gardi, wani kidahumi ya biya masa buƙata ba. A'a, cewa ya rabbana taqabbal minna. To wannan ya kamata mutane su sani, su fahimta. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da shi kadai za a roƙa, kada ka kuskura ka roƙi waninsa. Shi yasa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhir, da sauran ayoyin da suke magana. Rabbi habli min salihin wa basharnahu bi gulamin halim, a wata aya bi gulamin alim. So a wannan ku sani cewa Allah kadai ake roƙo, ba a roƙo wani ɗan adam. Annabi Lutu alaihi salam, lokacin da mutanen nan, mutanensa kangararru, suka zo suka yi rashin ji da rashin kunya da rashin tarbiyya, ya daga hannu ya roƙi Ubangiji, rabbin surni alqaumil mufsidin, ya Ubangiji ka ba ni nasara akan mutanen da suke masu barna, mabarnata, ka ba ni nasara, ka ba ni rinjaye akan su. Wannan ba wanda ya roƙa sai Allah. Sannan Annabi Yusuf alaihi salam ya yi addu'a, ya ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu ainihin wato huwa samiul alim. Haka Allah ya ba mu labari, Annabi Yusuf ya roƙi kuma ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf kenan, da daga cikin annabawan Allah, ɗan gidan annabi ainihin wato. Wannan abu ne da ya kamata mu sani. Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Wannan addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam ne. Ya ƴan uwa musulmi, mu sani dukkan annabawa Allah suke roƙo. Shehu ta kanshi yake, bai san halin da yake ciki ba, shi kansa neman taimakon ku yake, inda za ku iya taimakon sa. Bawfa talib wal matlub, wanda ake nema a gurinsa yana rauni, wanda yake nema din shi ma rauni gare shi. To ya kamata mutane su hankalta, su faɗaka, su gane ba a roƙon kowa sai Allah. Allah shi kaɗai shine tilo, alfardu as-samad alladhi yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Waɗannan ayoyi duka suna nuni akan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari akan annabawa sun roƙe shi, kamar yadda Allah ya ce wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudhillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Anan gurin wa anta khairul ghafirin. So a nan wa anta khairul ghafirin, ma'ana kenan shi Annabi Musa alaihi salam da ya ce wa anta khairul ghafirin, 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 wato kenan gafara wa yake karɓarta? Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, kuma ya afu an sayyi'at, ya karɓi tuba daga wajen bayinsa. Shi wannan da kake roƙo ka ce yana gani ana yi, shin zai iya gafarta maka laifukanka? Amsa a nan ba zai iya ba. Shehu ta kansa yake. Da haka ka'ida a nan, tunda har ba zai iya gafarta maka ba, ba zai iya maka komai ba, to shi ma yanzu kada ka roƙe shi, ba zai iya baka komai ba. Maƙaryaci ne, ɗan ta'adda ne, abin da zai iya. Kai da kake yin wannan abin na roƙon shehun, ka yi ta'addanci, domin inna Allah la yuhibbul mu'tadin. To a nan sai Annabi Musa ya ce wa anta khairul ghafirin waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirati inna hudna ilayk qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay'in, sai ce fasa'aktubuha lilladhina yattaqun. To a nan Idan muka lura, Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. To me ya faru daga nan? Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Allah ya amsa addu'a shi suka roƙa kuma ya amsa musu, domin Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, hu adhamir ya'udu ila Allah. Kuma Allah madaukakin sarki yace ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Mai roƙo, mai roƙo ya roƙe ni yana amsa masa. Mai roƙo, mai nema ya nema a gurina zan amsa masa. To me zaka je ka nema a wajen wani wanda shi kansa bai isa ya ceci kansa ba? Yayin uwa musulmi, wannan sara da mutane suka ɗauka kuskure ce ba ƙarama ba. Suna cewa wane yana gani, shehu yana gani, shehu ta kansa yake, bai isa ya amfanar da kai ba. Mu gane, mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu daina irin wannan. Hakanan Annabi Musa alaihi salam lokacin da yake cikin tsoro da razani, fa kharaja minha khaifan yatarqab, ya fita yana jin tsoro, yana sanda, yana ɓoye ɓoye, baya so a ganshi. Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin, yace ya Ubangiji tsere da ni daga mutanen nan wanda suke azzalumai. Wannan ya nuna mana Allah kaɗai ake roƙo. Sannan da yace qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, sai ce fa akhafu an yaqtulun wa akhi Harun huwa absaru minni lisanan fa arsilhu ma'iya yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ya roki Allah shi ma nan da yake neman wanda zai ƙarfafe shi wajen da'awa da Allah ya aike shi isar da saƙonsa, sai ya nema a haɗa shi da ɗan uwansa Harun alaihi salam. Annabi Shu'aib alaihi salam, dalilin turo shi don yi wa mutanensa nasiha su daina tawaye mudu. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhab yawmin azim. Wa ya qaumi awfu al mikyala wal mizana bil qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. النبي شعيب يا روك الله yace rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa ya roƙa? Allah ya roƙa, annabin Allah. Annabi Yunus alaihi salam lokacin da ya tsinci kansa cikin damuwa, cikin musiba, cikin kunci, cikin yanayin ɗebe tsammani na rayuwa wanda ya mafi tsananin da muke ciki, wanda shi ya ga mutuwa ra'ayil ain, wanda mu bamu kai ga wannan stage din ba. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu kai ga wannan state din ba da zamu ce gwanda mu mutu na cikin kabari ya huta, mu yanzu muna son mu ma mu zama na cikin kabari. Ba mu kai ga wannan ba. Mu gode wa Allah, mu roki Allah. Kuma Annabi Yunus alaihi salam, Allah ya ba mu labari lokacin da ya tsinci kansa a wannan yanayi bai je ya roki wani ba. Allah ya ce wa zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ga abin da ya roki Allah. Ya ƴan uwa, mu roki Allah shi kadai, ba wai mu je mu roki wani gardi, wani ƙato, ko dai wanda yake raye ko matacce, mu je mu ce mana a'a. Wannan babin tawassuli daban yake, amma babin ka ce shehu kana gani, shehu ne zai amfanar da kai? Yana can yana riska abin da ya aikata. Allah ya sa mu dace. Sannan Annabi Ayyub alaihi salam shi ma, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimi. Shi ma Allah ya roƙa, bai roƙi wani shehi ba ko bai roƙi wani bawa da ya zamani ɗaya tare da shi ba. Haka nan Annabi Suleiman, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Gashi nan sashi Allah ya sashi daga cikin bayinsa na gargari. Ya roƙi Allah ya bashi ainihin wato mulki.
Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya roƙi wannan mulki, ya roƙi mulki. To wa ya roƙa? Allah ya roƙa, bai je wajen wani ya ce ya bashi ɗan adam ba. Sannan Annabi Zakariya alaihi salam ya yi addu'a, rabbi inni wa hana al'azum minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran. Sai ce me? Fahab li min ladunka waliya. Fahab li, ka bani ya Allah. Allah ya roƙa ‘'ya'ya, ka roƙi Allah. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Wannan ya roƙi Allah, Annabi Zakariya alaihi salam. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, a cikin suratu Ali Imran. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya roƙi Allah ya bashi ‘'ya'ya, bai je ya roƙi wani gardi, wani ƙato, wani wanda ya mutu ma bai san makomarsa ya take ba. Allah ya sa mu dace. Sannan Annabi Isa alayhi salam, qala Isa ibn Maryam Allahumma, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana, aywa, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Annabi Nuh alayhi salam ya roƙi Allah. Annabi Dawud alayhi salam ya roƙi Allah. Annabi Suleiman ya roƙi Allah. Dukkan annabawa sun roƙi Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma Allah ya roƙa. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan addu'a ce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wannan addu'a ce daga bakin da baya ƙarya, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma Allah ya gaya musamman kana neman ƙarin wani abu a wajena, to shine neman ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma, kace ya Ubangiji ƙara min ilimi. To ya uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye ainihin wato dukkan wani abu da ya shafi janibin Ubangiji, mu yi ƙoƙari mu ga mun kwatanta adalci, mun yi yadda Allah yake so sai a zauna lafiya. Amma da zarar mun yi yadda mu muke so, to wallahi ba za a zauna lafiya ba. Wannan ita ce nasiha ta a taƙaice. Waɗanda suke kan Facebook ba damar wannan su musharaka da mu, amma waɗanda suke kan TikTok insha Allah za su iya wannan shigowa kai tsaye. Bismillah falyatafaddal, duk wanda yake son hawa bismillah zai iya hawa insha Allah. Wannan ita ce gabar da za mu tsaya a kai. In akwai waɗanda suke da damar za su yi musharaka a TikTok, bismillah za su iya shigowa sai su nemi ko ƙarin bayani ko wani abu wanda yake makamancin haka insha Allah. Allah ya sa mu dace. Waɗanda suke akan TikTok za su iya hawowa kai tsaye in suna da tambaya insha Allah. Allahul musta'an. ‘Yan uwa, ya kamata a sani shi lamarin abin da ya shafi tauhidi, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ake bauta, ba a bauta wani Allah. Wanda ya bauta wani Allah ko kuma ya roƙi wani Allah, to ya sani ya ɗauki haƙƙin da ba na Allah ba, haƙƙin kai ba na wannan ba, ya ba wa haƙƙin Allah kai ya ba wa wani ɗan adam, wanda shi kuma wani ɗan adam ɗin bai isa ya amfana maka komai ba. Wannan shine insha Allah. Yanzu za mu tsaida na Facebook, za mu dawo kan na TikTok ga 'yan uwa waɗanda ake tare da su za su iya shigowa kai tsaye, ko kuma waɗanda muke tare da su za su iya hawa insha Allah. ‘Yan uwa da muke tare da su za su iya hawowa, falyatafaddal, wanda yake da tambaya zai iya shigowa kai tsaye insha Allah. ‘Yan uwa waɗanda suke tare da mu A Facebook, waɗanda suke tare da mu a Facebook za ku iya bin shafin a TikTok idan Allah ya sa kuna da damar iya hawa. Shine shafin shine Muhammad Thalith Al-Misri, shine shafin namu na TikTok ga waɗanda suke da damar hawa idan Allah ya sa za su iya bibiya. Shafin na Facebook ba dama in ba kiran waya ba, shi kuma ba a sa lamba ba, amma dai duk wanda yake zai iya ba da gudunmawarsa to zai iya hawowa kai tsaye shafin TikTok. Barka da shigowa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakallah malam, barka da ya wajen naku. Ka je maudu'in da muke tattaunawa ko? To maudu'in da muke tattaunawa akan gaba da ta shafi tauhidi da kuma abubuwan da mutane suke yi a kwanan nan ta sara da ta shigo mara kyau, shine mutane suna yawan cewa shehu kana gani. To abin da muke so mu nusar da su, wannan haƙƙi ne na Allah, domin Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, sai ya ce wa ja'al lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya ce shi ne ya fitar da ku daga cikin iyayenku ba ku san komai ba, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani don ku kasance masu gode masa. So amma mutane, wa ma aktharun nasu walau harasta bi mu'minin wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Amma mutane suka kangare suna kiran shehu ya basu, ko wani gausu ko wani waye ya basu, alhali su kansu wannan wanda ake kira din da'ufa talib wal matlub ne. Kuma Allah ya ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ya ce lalle waɗannan da kuke kira su baku bayi ne kamar su, kamar ku kai, bayi ne kamar ku, ba abin da za su iya amfanar da ku, ba abin da za su iya cutar da ku. La yamlikuna lakum naf'an wala darran, ba sa mallaka amfanarwa ko cutarwa da ɗai, su ma ta kansu suke, sun riga sun mutu. To wannan hatsarin kalma shine ka ce wane yana gani, to kenan ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wannan wanan ya biya maka buƙata. To kai kwa duk wanda ya haka ko yayi zalunci, yayi wuce gona da iri, yayi laifi babba a musulunci. To shine muke jan hankalin irin masu aƙidan nan da su sani cewa wannan kalmar kaɗai in suna son zaman lafiya, in mutum ya furta ta, to lallai ya sake furta sabuwar kalmar shahada, saboda ya riga ya yi abin da yake shirka, ya ɗauki wani abu na jibintar lamarin haƙƙi na Allah ya ba wa bayi. Shine ya yi wa mutane damuwa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Allah ya ce waye yake amsa wa al-muttar idan ya roƙe shi? Ba wanda yake amsa kuma sai Allah. To sai aka ɗauki wannan haƙƙin na Allah aka ba wa bayi. To shine da gimar da muke yi da su a nan, dan me yasa za a ɗauki haƙƙin Allah a bawa wani bawa wanda shi ma ta kansa yake, bai san ma yaya za a yi da shi, ma adri ma yaf'alu bi wala bikum, la adri ma yaf'alu bi wala bikum. To ka gani bai sani ba shi kansa ya al'amarinsa yake, yana da kyau ko ba shi da kyau, ya makomarsa take, aljanna ce ko wuta, amma a ɗauki haƙƙin Allah a bashi. Sawa'un yana raye ya san ana yi bai yi inkari ba ko bai inkari bi gabdin nazar, mu dai abin da muke yi a nan shine nusar da mutane da faɗakar da su lallai haƙiƙa yin hakan ba ƙaramin zalunci ba ne da kuma ta'addanci a cikin sha'anin haƙƙin Allah, kuma bai dace ba a samu mutum mai hankali mai son ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar lahira cikin ƙoshin lafiya ya zo ya ɗauki wannan haƙƙi na Allah ya ba wa bayin Allah. Idan mutum koyi haka, lallai haƙiƙa babban azzalumi ne. Wannan shine. Da Allah wannan wanda ya shigo yanzu ya yi meeting. Malam Musbahu, me zaka ce game da wannan mawdu'in namu?
Kana ji na, Malam Musbahu? Ok, to ya riga ya shigo, bari mu sauke shi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da shigowa. Na'am. Eh, za ka iya cewa in ka ce ta'ala girma ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shine asali. Ana ji na kuwa? Idan ka faɗa la yadurruka shay. Shine wanda yake asali, amma cikawa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, cewa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, duk wani abu da mutum zai ƙara in dai ba wai yana nufin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba koyi ba, to ba shi da laifi in dai ba yana nufin ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma in kawai ya ƙara ne dan neman falala, kamar ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, zaka iya misali wani zai iya ƙara tunda ba sallah bace dama, wanda yake a cikin sallah shine wannan tauqifi na ibada. Sai ka iya cewa magfiratu, muna amincin Allah ya tabbata a gare ka da albarkatunsa da ma gafararsa. Kamar ka yi da wasu ne ka ce Allah ya gafarta mutum, amma kada ya zama ko da yaushe kuma ta'ada ka ce ƙarawa, sai ya zama kuma ya zama garib ga mutane. Wannan shine min babu tauqif a ibada, amma kharijul ibada, wajen ibada, wannan wasi jiddan, zaka iya ƙarawa, amma ba da niyyar manufarka cewa gyara ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kamar ƙarin neman falala ne akan wanda kake amsa wannan. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Mafi a ƙarƙashin nan malamai suka yi magana bi ahsani minha din shine wani abu da zaka iya ƙara tunda ai sallama ce, ba kuma a cikin sallah ba ne, inda ita sallah abu ne wanda yake tauƙifi yadda ake furta lafazin sallama ko wani makamancin haka. Wallahu alam. Na'am. Yan uwa waɗanda suke tare da mu, a gurguje abin da muka yi magana akai shine babin abin da ya shafi addu'a, roƙon Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.